Zanna wa akhawatuha af'alun tansabu maf'ulaini asluha khabar. Kamar yadda muka sani, mubtada suna ne mai ɗaukar rufa'a, yana zawa a farkon jumla ta zance. Khabar kuma suna ne mai yin rufa'a aidan, shi ma yana zawa bayan mubtada. Kenan mubtada da khabar abu ne wanda su dukan su rufa'a suke ɗauka. Amma da zanna da akhawatuha, in suka tardo ta, ma'ana in suka riga ta zawa, mubtada da khabar suka biyo bayan su, to za su kasance duka sun ɗau wasali a sama, mubtada da khabar duka, saboda shigar zanna, saboda zanna ta riga su. To kazalika akhawatu zanna, in suka shiga mubtada da khabar, irin aikin da suke yi shine ma'anar af'alun tansabu maf'ulain asluha mubtada wa khabar. Fi'ilai ne suma suna wa mubtada da khabar duka wasali sama. Kenan mubtada da khabar ya sauya, shine bayani a taƙaice a wannan. Sai mu je abu na gaba. Zaidan sadiqan. Kenan kaga zanna ta zo ta, shi yasa ya zama zaidan sadiqan madadin zaidun sadiqun. Sai wajada, wajaba talibu ta'alluma sahlan. Ɗalibi ya samu koyarwa cikin sauƙi. Wajada min akhawati dhanna. Hasiba as-sarabu ma'un shine mubtada da khabar din, ko da dai bai babu fa'ida ciki, shi ne mubtada da khabar din. Da hasiba ta zo ya zama hasibtu saraba ma'an. Ay ja'ala Allahu al-araba mustaqarran. In aka ce mustaqarr, ba ana nufin ba gurin dawwama, a gurin zama dai na ɗan wani lokaci. Ardu mustaqarrun shine mubtada da khabar. Kenan da ja'ala ta zo, su dukan sai suka ɗauki fatha. Kenan ja'ala Allahu al-arda mustaqarran. Al-judu tabzirun shine mubtada da khabar din, ko da dai ba su da fa'ida. Da za'ama ta zo, ya zama za'ama al-bakhilu al-juda tabzira. Ittakhadha al-muallimu al-kitaba rafiqan. Alima sahafi, abin da ake cewa sahafiyu dan jarida. Alima sahafiyu al-khabara sahihan. Dan jarida ya san labari mai kyau. Kenan ya san labarin ƙarya, ya san labari na waɗannan duka akhwatu wannan ne. In suka samu mubtada da khabar, suna canza mishi yanayi kamar yadda sharhi ya gabata. Sai mu je abu na gaba. Banantu zaidan sadiqan, ina ne irabinta? Naqul, kenan sai mu ce banantu fi'il wa fa'il, amir mutaharrik, wannan shine fa'il. Kenan a taƙaice sai mu ce fi'il wa fa'il. Zaidan sai mu ce mishi maf'ulul awwal, sadiqan sai mu ce mishi maf'ul thani li dhanna. Mafi yawan irabi da muka sani shine fi'il, fa'il, maf'ul bihi mansub. To yanzu nan kuma maf'uli biyu ne madadin guda. Zaidan sai ka ce maf'uli ne na farko ga zanna, sai ka ce sadiqan maf'uli na biyu hallo ga zanna, saboda in ta shiga mubtada da khabar sauya musu tsari take, kamar yadda darasi ya gabata. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. In darasin ya burge ka, kar ka manta da danna mishi like da kuma share da kuma danna alamar subscribing in kai bako ne, saboda ka ci gaba da samun abubuwan da muke dora kowane lokaci.